Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 21. Ina mamanka? Shi ne tambayar da ta subuce masa, saboda a ganinsa wannan yaro ne da bai kamata a ce yana waje a daidai wannan lokacin ba. Kamata ya a ce yana gida, kusa da maman shi, an yi masa wanka, ba shi da wata matsala banda ta wasanni. An ce ta mutu ba za ta dawo ba, shi ne babana ya kawo ni nan na zama almajiri. Wani abu ya takure a ƙirjin Haris har yana fitar numfashinsa barazana. Kuɗin da bai ko ƙirga ba ya ciro ya bashi, yana kasa cewa komai. Wannan fiya ɗin da ya siya a rana a falon Hajiya Rumana ya bashi a kan kujera, saboda cikinsa ya cunkushe fal da kwashe baban yaron nan da ma malamin da ya karɓe shi a matsayin almajiri. Yayin da shi wani babba ne a gwamnati a ranar nan da kwana zai sintiri a tsakanin makarantun alluna ana kama masa malaman, ana kwashe wannan ƙananan yaran zuwa garuruwansu. Sai ma an rufe masa iyayen a matsayin jan kunne. Ya jima abin na damun shi, in dai zai zo hutu ya fita ya dinga raba ido kenan akan tituna ko zai ga irin wannan yaron ya ba su kuɗi. Shi yasa da tunani ɗaya ya sauka a ƙasar Siriya. Tunanin ya haska duniya waɗannan ƙananan yaran da ya kamata a ce sun haɗu sun ba su kariya. Wannan ƙananan yaran da ba su yi wa kowa laifi ba. Yaran da ba su ma san me duniya take ciki ba. Yaran da abin da wannan yaƙin yake musu, album ɗin shi har ya sama masa title tuntuni. Innocence in the Face of War. Kuma a sati biyun nan babu abin da bai gani ba. Jinsu ya kamar shekara 2 saboda nauyinsu da kuma daɗewa da kowace rana take masa. Dare ma tsayi ya dinga masa, saboda daga inda suke sauka bai san sau nawa ya ji fashewar bom ba, fashewar da take haɗa da wani sashi na zuciyarsa. Yara nawa bom ɗin nan ya taɓa yau? Shi ne tambayar shi. Idan ya kalli yaran nan da idanuwan shi, sai ya gansu a matsayin yara, kyawawan yara, farare ƙal da su. Wasu cikin matan ma da mayafai an naɗa musu. Sai ya ga yana yi musu murmushi, saboda yana jin ba shi da wani abu da yake da shi da zai ba waɗannan yaran banda murmushin. Wasu su mayar masa, wasu har hannu suke ɗaga masa, wasu kuma za su kalle shi ne kawai. Idan ya ɗaga kamara ɗin shi ya hango su ta ciki, sai ya ga wani abu da bai gani ba kafin ya ɗaga kamara ɗin. Sai ya ga wani firgici a cikin idanuwansu, wani tsoro da yake da yaƙinin har ƙarshen rayuwarsu ba zai taɓa barinsu ba. A lokacin ne yake kula da ƙurar da ke jikinsu, wasu har a fuskarsu. Wari da warin takalmin da ke ƙafafuwansu, hujin da yake jikin na wasu, wasu ma 'yan ƙafafuwan nasu babu ko takalmi, busassun leɓɓansu, yadda ƙashin kumatunsu ya fito alamar rashin wadata abinci ko abubuwan gina jiki, busassun hawaye da ma sababbi. A ranar da suka yi kwana 6 ne suka tsallaka wani waje da aka cilla bom a safiyar ranar, ana ta tono mutanen da suka jikkata, wasu ma gawarwaki ne. Ranar ne kamara ɗansa ta ɗaukar masa ƙafa, ‘yar ƙaramar ƙafa da farin takalmi da ya ɓaci da jini. Iya ƙafar babu sauran jikin. Ƙafar da ya ɗauka yana ganin ta dishi-dishi a tsakanin hawaye da ya cika masa idanuwa tab. Dan daga rana har suka bar Siriya da hawaye idanuwansa yake ɗaukar duk wani hoto, ba tare da ya san nashi ogan ya yi masa hotuna da yawa a wannan yanayin ba. Sai da ya nuna masa kansa, ya gan shi shi ma ranar kanshi da hannayensa duka ƙura, haka baƙaƙen kayansa, saboda an yi tonon nan da shi, an kama gawawwakin da bai san adadinsu ba tare da shi. Ya taya an ɗaga gini, an zaƙulo uba, an zaƙulo ɗa, an zaƙulo uwa, da hannun shi ya miƙa wani tsoho gawa saurayin ɗan shi. Kamar in ce maka zaka daina, wannan hawaye na idanuwanka zaka neme su ka rasa, amma bana maka fatan haka. Bana maka fatan ranar da zaka nemi hawayen nan naka ka rasa, ranar da zaka ganka a wazon, amma babu inda zaka ji wani abu yana zuba sai a nan. Ya ƙarasa yana dafa ƙirjinsa. Haris numfashi kawai yake iya saukewa, numfashin da har jiragensa suka ɗaga don sun hau mabambanta ne. Kowa akwai inda zai nufa. Shi Haris ya Italy ne saboda makarantar da yake shirin sake komawa da ma wasu abubuwa da zai yi. Sannan za su haɗu da ogan nashi bayan sati 2. Akwai yiwuwar ya samu aiki a wajen yaɗa labaran da ogan nashi ya recommending ɗin shi. Gaba ɗaya baya jin daɗin duniyar. Kanshi ya yi nauyi na gaske. Tunda suka je asibiti biyun nan, in ya kwanta, jikinsa har rawa yake yana neman abin da ya saba. Yana neman wiwin shi ko zai samu nutsuwar da ta ƙwace masa. Shi yasa yana sauka a Italy ya samu hotel ya ajiye kayansa, abin da ya fara nema kenan. Dama tun kwanan su biyu da zuwa abinci ya daina zauna masa a ciki, Ko ya ci sai ya yi amansa. Kwana 5 ɗin farko da ya a Italy yana hidindimansa, abubuwa masu ruwa ne kawai suka dinga shiga cikinsa. Kuma da kyar yake iya haɗiye su, tunda ya san jikin shi ba zai ba shi haɗin kai ba, in har bai saka wani abu a cikin nasa ba. Ranar na shida ne ya taka kafarsa zuwa makarantar sa Aise, inda ya san zai same ta. Ya nemi waje ya zamansa da kofin ice tea a hannunsa da yake ɗan zuƙa a hankali, har sai da ya hango ta. Ita kaɗai ce da wani baggy ɗin wandon jeans, crazy ne, amma sai dai ba a ganin jikinta a duk inda ya yayyanka ɗin. Sai riga da ita ma bata matse ta ba. Ɗan kwali ne ta ɗaura a kanta, ɗan kwalin da Haris yake iya ganin santsinsa daga inda yake tsaye, don ita ma ya zame mata. Rabin gashinta a waje yake, gashin da ta rina kala biyu, brown da kuma baƙi. Kamar kalbace ma ƙanana akan nata ko me bai gane sosai ba. Ta dai gyara edges ɗin da kwalliyarta ta sabo a fuskarta. Ya tashi da sauri yana ƙarasawa inda take. "Amore," ya faɗa muryar shi na fitowa a dashe. Yanzu da take tsaye a gaban shi, zuciyar shi na kaɗa da tarin soyayya da yake mata da kuma kewarta. So yake haɗe wannan ‘yar tazara ya riƙe ta a jikinsa. Idanuwanta ne suka dakatar da shi saboda abin da yake gani a ciki. "A'a," ta faɗa cikin ɗaga murya, ta sake girgiza kanta. "Akan me za ka zaɓe ta, kuma ka zo ka tsaya a gabana haka? Me yasa?" Ya ƙarasa da sauri yana riƙo hannunta, ta fusge tana ture shi da hannun nata, dan ɗaya riƙe yake da takardun da ta ɗaga masa. "Ka ga takardun transfer ɗina?" Ita yake kallo ba takardun ba, ta kuma juya masa hannunta na hagu, yana ganin zoben nan da yake yatsanta. "An sa min rana, aure zan yi kamar yadda ka yi aure. Ka ce min babanka ne maka aure, sai dai ni ma babana yana nan, kuma ni ma auren zai yi min." Har zai ji dariya ta ƙwace masa. Dariya hasaso ai sai da auren wani ba shi ba. A wajen shi abin dariya ne, saboda tun da ya san yana son ta yake hango ta a gefen shi, yake hango ta da igiyoyin aurensa. Ya za a hankalin shi ya ɗauki cewar za ta auri wani ba shi ba? Baki da hankali ko? Ni za ki gaya za ki auri wani? Da ya masa wani kallo da ya kasa gane fassara shi. "Kai da ka faɗa min ka auri wata, me ya faru?" Ya yi ƙoƙarin sake kama hannunta, ta matsa baya da sauri. "Ka bari, ba na so. Na faɗa maka ba na so. Aure na zan yi nima." Sai ya girgiza kanshi kawai yana sake faɗin, "Baki da hankali." Ya juya ya tafiya shi. Duk ƙarshen sati Aise ɗin na zuwa gida, kamar ƙa'ida ce a wajenta. Shi yasa ya rabu da ita, da ya tashi sai ya bi ta gidan. Ya samu har Alhaji Madu na gidan kuwa. Ya da bata kula shi ba da ta gan shi, shi ma sai ya share ta. To tambotsan Aise sai dai ya ba da labari. Wannan fushin nata ya san shi, ya saba da shi. Bai bata dalili ba ma tana masa rikici, balle kuma yanzu da take da dalili. Ko a wajen cin abinci ana ta hira, shi dai shayi ne dama ya haɗa, ya ce musu baya jin yunwa. "Ya wajen matarka? Amma dai karatun nan da zaka dawo tare da ita zaka taho ko? Kaga ita ma sai ta ci gaba da karatunta a nan." Idanuwan shi suka sauka akan Aise da ta ƙware, da ta ɗauki kofin ruwa tana kwankwaɗa. Su duka suka haɗu suna ta yi mata sannu. Hakan ya ba Haris zaman zillewa tambayoyin Alhaji Madu, dan ba zai so ya amsa ko ɗaya ba a halin yanzu a gaban Aise. "Ƙanwata ta gaya maka an saka mata rana? Ko ba ku kai ga yin magana ba?" Wani abu ya tsaye a tare da shi ga baki ɗaya da kalaman Binta. Ya san ya ajiye kofin hannunsa, ya kuma ɗaga kanshi ya kalli matar. "Ba ku yi magana ba kenan. Ƙarshen watan nan za a ɗaura auren." Sanyi ya ji yana ji, kamar an watsa masa ruwan ƙanƙara. "Allah ya kai mu," ya furta muryar shi na koma cikin kunnensa kamar ba tashi ba. Ya kalli Aise amma kanta na ƙasa. Sai kuma ya ɗauki kofin shayin nashi ya ci gaba da kurɓa. Sai da ya shanye shi duka, sannan ya masa sallama. Har suna cewa sun ɗauka kwana ma zai yi, ya girgiza musu kai. Har ya taka ƙafar shi ɗaya wajen gidan sai ya koma. Ya wuce su Alhaji Madu da suka rako shi bakin ƙofa. Ya koma dining area ɗin inda Aise take zaune har lokacin. "Bracelet ina," ya faɗi yana miƙa mata hannu. Da ta ɗago, hawayen da suke idanuwanta ne suka zubo. "Ba ni, tafiya zan yi." Ta kalli hannunta da bracelet ɗin yake. Na azurfa ne, customize ne da yasa aka yi mata daga gida Najeriya ya tafi da shi. Shi ma gani yayi a hannun Tupac, ya ce masa a wajen wani na kore ne ya biya aka yi masa. Da ya duba akwai na mata kuwa, sai ya bayar. Da harufan sunayensa ya tunanin a saka. Sai kuma ya tambaye ta in zai yi mata customized bracelet me take so a rubuta a jiki.
Haris, ta ba shi amsa kai tsaye. Bai tambaye ta dalili ba yasa aka rubuta mata hakan. Har da wani ɗan hat a gefe. Da ya kawo, shi ne ya ɗaura mata chain ɗin da yake adjustable ne. Ya zauna a hannunta ya mata kyau. Na tsane ki adadin lokutan da ya riƙe hannunki alhalin kina tawa. Ya ɗora yana jin wani irin tururi na taso masa. Yanzu da kika zaɓe shi, ki je aise. Na bar masa ke, amma ki bani abuna. Ta sa hannu ta share hawayenta. Hannunta har rawa yake lokacin da ta kwance bracelet ɗin ta miƙa masa. Za ki iya zuwa ki zama tasa, ina muku fatan alkhairi. Ya faɗa yana juyawa, sai lokacin ma ya ga su Alhaji Mada a tsaye. Bai bi ta kansa ba ya wuce ya fice daga gida. Dan da bai san me suka tsaya kallo ba. Abin da suke so ne ya faru. Sun yi nasara, sun ƙarasa raba shi da Aise ɗin. Kuma ko ita ce mahaɗin numfashin shi ya bar musu ‘yarsu. Har ƙasan ma duka zai bar musu. Ya fasa koma yin karatun a nan. Jirgin yamma ya bi zuwa ƙasar New York City. Ya samu ogan shi a can. Kuma ko da ya gama abin da zai yi ɗin, sai ya tsaya yana duba makarantar Parsons School of Design. Kafin ma ya zurfafa tunaninsa, ya riga ya tsinci kansa yana applying. Sai da ya gama, sannan ya tattara kayayyakin shi ya yo gida. Da ya shiga ɗaki, ko kwan ɗakin bai kunna ba, yadda ya wani duhu-duhu, sai ya ji abin da yake buƙata kenan. Kamar baya son ganin haske, kamar duk wani ƙarfi da ya bar Siriya da shi ya gama ƙarewa ne daga lokacin da ya shigo cikin gidan. Banda nauyi babu abin da kanshi yayi, babu komai a ciki, baya jin komai sai wani irin kaɗaici da ya lulluɓe har ruhinsa. Kaɗaicin da ya sauka masa da gajiya, ya ji baya son ganin kowa, baya son yin komai banda kwanciya. Sai kuma wiwin da take taya shi hira. Wayarsa ma kashewa yayi tunda baya jin yin magana. Sai da ya kwana ya yini, tukuna ya sauka daga kan gadonsa da kyar, ya haɗa sallolin da ake bin sa yayi. Ba shi da ƙarfin buɗe ƙofa, shi yasa ya amsa Maryam daga inda yake. Da ta kira masa shayi ma, jiya ya amai na taso masa. Baya son ya sa komai a cikinsa. So kawai yake ya kwanta, ya ci gaba da kwanciya. In zai iya ma, ya ɓace cikin duhun da yake jin ya zame masa aboki a cikin ɗakin. Don yana gane gari ya waye, yana bacci ya farka ya tashi ya shiga bayi, ko wanka bai yi ba a kwanakin nan. Baya jin ƙarfin yin wanka. Da kyar yake sallah, shi ma har haɗa wasu da wasu yake yi. Har ya gaji komai ya yi shiru. Shirin da yake buƙata. Shirin da ya san a cikinsa ne suka ɗauko shi zuwa asibitin nan. So yake ya tashi yanzu, ya sha ruwa, yana buƙatar ruwa. Amma ko da ya zare yatsansa daga cikin na Maryama, sai ya ji jiri na ɗibarsa da ya yi yunƙurin tashi. Dole ya koma ya kwanta, a hankali ya ɗan bubbuga gefen gadon da hannunsa, ta kuwa tashi da saurinta. Ka tashi? Sannu, bari in kira su in faɗa musu ka tashi. Shigowar likita uku, ta je ta kira nurses ya fi so bakwai har sai da baccin nan ya ɗauke ta. Tana cewa su zo su duba su gani, me yasa bai tashi ba har yanzu? Tunda likitan ƙarshe ya ce mata zai iya farka kowane lokaci. Tana ganin yadda suka gaji da kiran da take musu. Bai dame ta ba, ai aikin da aka biya su su yi kenan. Ta ji ya riƙo hannunta ya ɗan murza. Ki bani ruwa in sha. Ta ɗaga masa kai, ta je ta ɗauko ruwan ta buɗe roba ta miƙa masa, sannan ta fita. Ko da ta kira nurse ɗin, ba wani abu ta zo ta yi masa ba. Ruwan da saura ƙiris ya ƙare ta cire da nufin canza wani. Haris ya ce mata na gaji, ki bar ni in huta. Ita kuma tana wani lankwasa murya kamar ba ita ce ta ware makoshinta kamar bututu ba ta amsa muryar da ta je kiranta. Ta amsa Haris ɗin da ka yi haƙuri a saka maka tunda saura guda biyu. Sai ka ga kafin gari ya waye an gama. Haris Maryam ya kalla da take tsaye tana kallonsa ita ma tana jiran ta ji abin da zai ce. Ki faɗa mata ko ta saka min zan cire ni. Sai kuwa ta kalle ta. Ki bar shi tunda baya so. Akan dole ta fita bayan ta gimtse fuska. Kamar gani ta Maryam ta harare ta kafin ta fita. Ta taɓe baki ta koma kan kujerar da ta tashi ta zauna. Kaina ya min nauyi. Ya magana a hankali. Da ba ta kusa da shi ma ba lalle ta ji ba. Ta kalle shi, ta tuna yadda ta dinga ƙwanƙwasa masa ƙofar nan shiru. Wani abu ya taso ya tokare mata wuya. Kan ba tsoronka yake ji ba ai, da zaka kulle ɗaki kwana 4 baka ci komai ba, ka ce ba zai maka nauyi ba. Ai so kai ma kan ya gutsire ya faɗi. Bai san yanayin da ta yi magana ba ne, ko harara da ta maka masa ne cikin takaicin da yake gani a fuskarta, ko ma magana ce ta sa dariya ta ƙwace masa. Dariya tun daga zuciyarsa. Ta ya kai zai gutsire ya faɗi? Ya yi tambaya yana dariya. Ni ina na sani, ba abin da ka so ka yi ba kenan? Ka kashe kanka. Ya ɗan girgiza kai kawai. A lokacin fuskar shi da alamar fara'a.
Bayani likita ya mata sosai, dalla-dalla akan haɗarin da Haris yake ciki. Duk wani abu da bata gane ba, haka ta dinga jera masa tambayoyi kala-kala yana amsa ta. Me yasa kake shan wiwi? Ta tambaye shi kai tsaye, idanuwanta fes a kan shi. Tambayar da ya ji kamar ta sake maida shi ta kwantar da shi saboda dukan da ta yi masa. Tunda a mafarki ma bai yi hasashen ta ba. Na san ka ji ni, cewar Maryama ganin yayi wajen mintuna 3 kamar ba shi da shirin amsa ta. Sai ya jiyo da kanshi yadda zai kalle ta sosai. Me zan ce miki? Da nan ɗage kafaɗinta. Gaya min za ka yi, me yasa kake sha? Bayan ba kai kama da wanda zai sha wani abu ba. Yayi wani gajeren murmushi da bata ga alamun nishaɗi a cikinsa ba. Asali ma wani abu ne ya gilma ta cikin idanuwansa. Masu shan wasu abu suna da wasu kamanni ne? Ta ɗan yi shiru. Ba za ta ce suna da kama ba, amma idan an gansa ana gane su. Da yawa a iya tunaninta sun taso ne ba su da tarbiyya. Sun taso ne a kangare, babu wanda isa da su, shi yasa suke yin shaye-shayen. Shi ko bata ga alamar rashin ji a tare da shi ba. Ban sani ba, kawai dai baka kama da su ba. Shi yasa nake son in san me yasa kake sha. Ya ja numfashi ya fitar a hankali. Haka kawai, ya amsa da dukkanin gaskiyarsa. Rana ɗaya ya kalli Tupac ya je yana so ya busa hayaƙin. Yana so ya ji abin da yake ji da baya gajiya da banka a cikinsa. Shi kenan kuma, da ya fara sha sai ya kasa bari. Ko dan ya taɓa gwada barin ma? Yana so kuwa ya bari? To me zai mai masa gurbin wannan pus ɗin da yake ji cikin kanshi? Sannan ka, huhun naka ne baka so kenan? Ya nanata huhu ya fi sau 5 a jere, amma ya kasa gane menene shi. Huhu? Menene huhu? Dariya ta kusan ƙwacewa Maryama da yanayin yadda ya tambaya. Sai ta faɗa masa da Turanci. Oh, shi ne huhu dama? Ta jinjina masa kai. Likita ya ce naka yayi baƙin ƙirin. Sai da ma na tambaye shi dama ba baƙi bane ba? Ya ce min wai a'a. Idanuwan shi akan ta ya ce ke naki baƙi ne? Ta girgiza kai. To akan me ni na zai zama baƙi? Sai ta kalle shi kawai. Wai wani irin baƙi nake da shi ne a idonki Maryam? Ta yi dariya. Ki amsa, wani irin baƙi na kike gani? Ta maƙale ka faɗa. Ya kamo hannunta yana janyo ta. Ta kuwa rankwafa gaba ɗayanta kamar za ta faɗa masa. Dan sai da jikinta ya ɗaga daga kujera. Ta soma kici ne ya ƙwacewa, amma riƙo ya mata ba na wasa ba. Bai ma san akwai wannan ƙarfin a jikinsa a yanayin da yake ji ba. Amma so yake ya ja ta kan gadon. Ya matse ta har sai ta bashi amsa. Ya haƙuri, tsaya in faɗa maka to, ka sake ni. Sai ya ƙara ƙarfin riƙon da ya mata. Allah zan faɗa wa hajjanka, ai ta ce za ta dawo da safe. Wani abu ya haska a idanuwan Haris. Hajja, Hajja ta zo? Ta ɗaga masa kai tana kici ne ya ƙwace hannunta. Sai ya sassauta mata riƙon har ta koma ta zauna, amma bai saki hannun nata gaba ɗaya ba. Eh, da baban Tudun Wada, har ma da abba na suka zo. Ya ji wani irin yanayi na shigarsa. Ya aka yi suka zo? Ke kika kira su? Me yasa za ki kira su? Ta girgiza masa kai, a hankali ta faɗa masa abin da ya faru tun daga farko. Sun yi magana da dakto na? Ya musu magana? Ta ɗaga masa kai a hankali. Ya saki hannunta, ta riƙe da ɗaya hannun nata tana murza inda ya riƙe ta. Damn! Ya faɗa a ƙasan maƙoshinsa yana shafa sumarsa. Ƙarshen abin da zai so a halin yanzu shine abin da zai taɓa alaƙarsa da Alhaji Mustapha. Kuma ta ce har da Alhaji Sa'id aka zo, sannan yana da tabbacin tare za a haɗa su a faɗa musu komai. Ya sake kallon Maryama. Haka kawai ya ji ko da kowa ya sani, ko da kowa zai sani. Ya so a ce an tsame Alhaji Sa'id daga jerin waɗannan mutanen. Ita ma da ta sani babu abin da ya ji, abin ne ya zo masa a bazata da kuma yanayin da ta yi musu maganar. Kar ka damu, na ga dai ransu bai ɓaci ba. Kawai dai kowa hankalinsa ya tashi, kuma na san saboda an ce huhunka na gab da samun matsala ne. Kallanta dai yake yadda take faɗar duk wani abu da take so kanta tsaye. Huhun naka ne yake da muhimmanci a wajen mutane da yawa. Sai ka haƙura da wiwin, tunda babu wani dalili da yasa kake sha. In ta ci gaba da magana, zai jawo ta, zai matse ta a jikinsa, saboda abin da yake so ya kenan. Ki yi min shiru in koma bacci Maryama. Da ɗan gyara zamanta, ita ba ta jin baccin, ta ma manta tsakiyar dare ne. Dan ina faɗa maka gaskiya? Hajji za ta dawo ai, babu ruwana. Ta san matar, amma jiya da ta matso kusa da ita, sai wannan macijin da ake wa laƙabi da kububuwa ya dawo mata, duk da ba wai ta taɓa ganin kububuwar ba ne. Hajiya Rumana ce ta mata kama da shi a cikin kanta, Ba dai ta bata tsoro ba ne ko kaɗan. Amma ai shi maman shi ce, dole za ta bashi tsoro. Ai ka san halinta. Yadda ya jiyo da jikinsa gaba ɗaya sa ta yi baya da kujerarta da sauri. Ya kalle ta da idanuwan nan nashi. Idanuwan shi da take ganin wannan ruwan a kwance a cikinsu kullum. Zuwa yanzu ta san ba hawaye ba ne. Amma kuma akwai wani abu dangane da Haris ɗin da yake mata daɗi. Yana mata yanayi da Khalifa. Ita da yake tana da saurin shaƙa, sai Alhaji Sa'id ya ce ta daina tsokanar kowa, yadda ita ma babu wanda zai tsokane ta. Sai ta kiyaye kuwa. Khalifa ne kawai take ɗan tsokana lokaci zuwa lokaci. Ta bakin shi yakan ce, "Jikinki ne yake miki ƙaiƙayi ko Maryama?" Sai yasa ta ce, "Kuka za ka yi? Don Hajji za ta zo? Kar ta zane ka?" Cikin wata irin murya ya ce, "Zo nan." Ta yi dariya. "Ga idonka nan da hawaye? Zo Maryam, zo ki ji." Ya sake faɗi. Ta ƙara yin dariya tana jan kujerar ta baya. Idanuwan nashi take kallo da wannan abin kwance a cikinsu. Yadda idanuwan suka yi fari ƙal, ƙwayar ciki baƙa, sai take ganin maiƙon cikinsu kamar ya ƙaru ne. Wata rana, wata rana za ta saka yatsanta a ciki, ta ga ko za ta iya dangwalo maiƙon nan. Wata rana. Rai da buri. Wato daga Maryam har Haris suna da burika a kan junansu. Sai dai cika burin nasu, gobensa ce kaɗai za ta iya tabbatar da haka. To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.